Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, Turji ya soma ƙaddamar da hari a kan 'yan bindigar Zamfara bayan Gwamna Matawalle ya yi masa afuwa. Sannan a wani ɓangare kuma za ku cewa Turji ya ce, "Ni mutumin kirki ne, sallah ba ta wuce ni a kan lokaci," cewar Bello Turji. Amma ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Bello Turji ya ƙaddamar da farmaki kan 'yan ta'adda a yankunan da suka mamaye domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo jihar. Bello Turji, wanda Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya yi wa afuwa, a yanzu haka yana ƙaddamar da farmaki kan 'yan ta'adda a yankunan da suka mamaye domin tabbatar da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo jihar. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Nasiha ne ya bayyana hakan a yayin wani taro kan harkokin tsaro da ƙungiyar ɗalibai da wata jami'ar Madina ta shirya a Gusau, babban birnin jihar. Hassan ya yaba wa Turji bisa matakin da ya ɗauka na ajiye ayyukan fashi da makami da kuma matakin taimakawa wajen samar da zaman lafiya a ƙananan hukumomi uku da ke kan gaba wajen fuskantar hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara. A cewar mataimakin gwamnan, tun makonni 5 da suka gabata ba a samu wata arangama tsakanin Fulani da Hausawa a ƙananan hukumomin Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi na jihar ba, sakamakon tattaunawar sulhu da ake yi a tsakanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna a jihar. Gidan talabijin na Channels ya rawaito mataimakin gwamnan na cewa kwamitin da Gwamna Bello Matawalle ya jagoranta ya gudanar da taron zaman lafiya da sansanonin 'yan bindiga tara a gundumar Magami da masarautar Ɗan Sadau na ƙananan hukumomin Gusau da Maru na jihar domin su daina kai hare-hare ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ya ci gaba da cewa Turji, wanda Gwamna Bello Matawalle ya yi wa afuwa, a yanzu haka yana ƙaddamar da farmaki kan 'yan ta'adda a yankunan da suka mamaye domin tabbatar da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo jihar. A ɗaya ɓangaren kuma za ku cewa Turji ya ce shi mutumin kirki ne, sallah ba ta wuce shi, a kan lokaci yake yin ta. Amma dai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Fitaccen ɗan ta'adda a Najeriya wanda ya yi ƙaurin suna wajen kashe mutane da garkuwa da su a dazuka da ke tsakanin jihar Zamfara da Sokoto, wato Bello Turji, ya bayyana cewa shi cikakken musulmi ne kuma sallah ba ta wuce shi a kan lokaci. A yayin zantawarsa da kamfanin watsa labarai na Aminiya, Bello Turji ya ƙalubalanci masu zarginsa da yi wa 'yan mata fyaɗe, zargin da ya ce sam babu gaskiya a cikinsa. A cewarsa, ka san akwai mutane da yawa, amma a ce ba mu bin addini. Cikin ayar Alƙur'ani akwai wata aya wacce ake cewa, "Inna dina inda Allahil Islam." Duk wani malami a Najeriya da duniya ma ya san abin da wannan ayar ke nufi, a izu na 50 ne ma, kaga wanda bai bin addini ai bai kawo ta. Sannan kuma ya yi maganar ba mu bin addini, addini ai ba nasa ba ne, na Allahn da ya halicce mu ne, ko mun yi bai ganewa. Sannan maganar da nake yanzu ai a masallaci ka iske ni, kuma sallah na yi wa mahalicci. Ba kaina na yi wa ba, saboda ina gudun haɗuwata da shi. Bello Yabo ƙarya yake da ya ce wai ya zauna da ni a kurkuku. Ƙarya yake, idan ma malami ne na gaske ko bai taɓa yi wa kowa ƙarya ba, ni sai Allah ya isar min saboda ban taɓa zuwa kurkuku ba. Ba wannan ne karon farko da Bello Turji ke danganta kansa da addini ba. Ko a shekarar da ta gabata sai da Turji ya shirya ƙasaitaccen taron Maulidi wanda aka ce hatta mabiya Izala da ke ƙauyukan da suke ƙarƙashinsa suna biyan sa haraji, sai da ya tilasta musu suka halarci taron Maulidin. Ko a makon da ya wuce rahotanni sun ce Bello Turji ya fara ƙaddamar da hari kan 'yan uwansa 'yan bindiga bayan gwamnatin Zamfara ta yi masa afuwa. Batun da gwamnatin ta Zamfara ta musanta shi cewa ba shi da makama balantana tushe. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.